Yadda za ka siya 1 gig a kan layinka na MTN akan ₦200, sabuwar hanya. Amma muna roƙon ka, idan wannan shi ne farkon zuwan ka wannan channel tamu, dan Allah idan ba ka yi mana subscribe ba, dan Allah ka daure ka danna mana subscribe, domin ta haka ya ƙara mana ƙarfin gwiwan kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmancin gaske. Kasance da wannan channel ta Mras Tech TV. Sai mu shiga cikin bidiyon da muna nuna maka yadda za ka sai wannan data akan ₦200, 1 gig akan layinka na MTN. To, bari mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka shiga ya, kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka shiga wajen dialing number. Misali ga namu, sai mu shiga *567*, sai ka danna *140#. Kana danna haka, sai ka tura akan layin ka na MTN. Wanda ka gani gashi ya nuna mana haka, sai mu danna kan MTN haka. Kamar da kuke gani, gashi yana searching. Kamar da kuke gani, gashi ya nuna mana haka. Sun gani sun sa "You will be charging 200", sai ka danna number 1, process ko, sai ka danna number 1 misali, sai ka danna. Gani abinda suka ce mana: "Dear customer, I have error, activation of 1 gig for 200 failed." Does gani suna nuna wani da ba kuɗi a ciki, ba da kuɗi a ciki da mun sai wannan data ta MTN akan ₦200, 1 gig kenan. Mun gode, mun gode. Idan ka ji daɗin wannan kallon bidiyon, dan Allah ka daure ka danna mana alamar like, mana share ga 'yan uwa. Idan kuma baka mana subscribe mun, dan Allah shi ma muna roƙon ka danna mana alamar subscribe. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba.